To ga gaba ta ƙarshe, mala ya ce wa hadha nifaq sittatu anwa. Wannan munafici babba, wannan munafici na ƙudurin zuci, wanda ma'abuci ne kafiri ne, kuma zai tabbata yana cikin ƙasan wutar jahannama, zai tabbata cikinta. To yana da wasu abubuwa guda shida manya. Duk wanda aka samu da ɗaya daga cikinsu aka samu ɗabi'a shi ce wannan, ya rayu a kai ya rayu kafiri, ya mutu a kai ya mutu kafiri, abin nan da ake gudu ya ce mai har abada ba zai fita wutar jahannama. Haka ma wanda ba rayuwa ya yi a kai ba, ƙarshe ne ya ƙare da shi, shi ma an samu matsala. Daɗa ko a samu wani nau'i cikin waɗannan nau'uka, ko a samu duka, duk dai tafiya guda ce. Allah ya tsare. Awwalan, nau'i na farko, takdhibur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ka ji abu na farko, ƙaryata manzan Allah. A ce annabi ya ce, ka ce ƙarya ne. Kuma ka tabbata malaka kake kai da gaske, ka san abin da aka faɗa hadisi ne. Ƙila mawaƙa ma tana gidanka, in ka koma gobe kana iya karantar da wasu hadisi, amma tun da yanzu wani ya faɗi wanda kana da ƙasar da shi, sai ka ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba. Ko annabi ya faɗa saboda jahilcin ka, sai ka ce ƙarya ne. Bai turawa ba sun faɗa, za ka kibe zan ce yes, it's true, munafiki. To sai me ka ƙaryata masu ka gaskata wani kafin ya kai. Malaman addini sun kawo ma theory, ka ce ƙarya ne. Wani kafiri wanda ko cocin ma bai zuwa ya kawo theory, ka yadda kana girgiza kai, kana ƙoƙarin harce shi. To ka ji abu, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan munafici. In ko mutum shi ka karantar da duk mutanen duniya wani da suka ɗauka ilimi, ya kamala shi kenan ko, to munafiki ne. Saboda me? Shi bai yarda da annabi, yana ƙaryata annabi. Annabi an ce annabi ya ce kaza, sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ko manzon ba ya ce ƙarya ne. In kai an liman ɗan maka, iya ka ba da sallah kenan, iya kan limanci ke in ji ba washe mai yawo da masallaci bisa kai ne, lokaci ne ya aje shiga ya sallah da doka da shi. Ƙaryata annabi an tashi, munafiki kake. Allah ya tsare. ثانيا, nau'i na biyu, takzibu ba'd ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Takzibu, ƙaryata wani abin da manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo da shi. Ka yarda da wani, amma wani abin da annabi ya zo shi kace ƙarya ne. Allah ya sauka. Allah ya tsare. Salisan, abu na uku, bughdur rasuli sallallahu alaihi wasallam, kin manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi. Ka ji kawai a ranka ba ka so annabi, ka ji dai annabi bai yi ba, an kare. Ka bar sallah fada da kake ko cikin kafirai kai an nakan takarda kai, sai an saka wata sallah a Fir'auna, an samu matsala. Rabi'an, na huɗu, bughdu ba'd ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, in wani abin da manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi. Ka ji eh kaza da kaza da kaza da aka ce annabi ya ce kaza sunna ne ya yi kaza da kaza, ka ji na wannan bai munafici babba mai fitar da mutum musulunci ya tabbatar da shi. Dole ka ci wai da haka ne annabi ya faɗa bisa ya ce ya ce to daidai, yaya ba kai Allah shirya ka to yanzu zunubi kake tunda ka saba, amma kai ne ka yarda. To tunda ka ki yarda da abin ka ki, ko kana aikata shi a zahiri bai ci, bai yi ba. Ka gani ko gudu ba abin ma ja a bihi rasul, kin wani abin da manzo ya zo da shi, kakka kuskure sunan musulunci kana ba ka ji abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ya kuma suka yi ku shiga imani gaba ɗaya, baki ɗaya ka shiga, ba azakawa ake ba sai ka inda aka toshe ka aza, inda yayi tsauri ka ɗage, ba gaba ɗaya shiga ake tun daga kai har dudduge faɗawa ake kai ta gurgurgun shiga ka ake, ba sai ake bakin gaba ka ɗan ba da hannuwa kana can, ko ka miƙe kawaru hannuwa kana can ka riƙe, ko ka miƙe kai jiki na waje, ko ka ba da jiki kai na waje, ba tsumbulawa ake, faɗa ake gaba ɗaya. Khamisa, abu na biyar, al-masarratu bin khifad dinin rasul sallallahu alaihi wasallam, murna da faduwar addinin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Ka ji daɗi wani ɓangare musulunci ya samu matsala. Ka ji daɗi musulman wata duniya da suke musulunci akan karantarwar Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata na gari, ka ji daɗi ai sun yi ƙasa, an samu matsala. Munafici. Sadisa, na shidda na ƙarshe, alkarahatu lintisari dini rasuli sallallahu alaihi wasallam, kyama kin samun nasara, cin nasarar addinin Annabi tsira da aminci Allah subhanahu wa. Kana kin addinin Annabi ya samu nasara. Duk inda aka yi magana ai musulunci yanzu an ce ma kaza kaza, wuri kaza ma ce za a yi tsari kaza, ka ji ka gani ko su ma za su kawo mana matsala, ko ka ji irin ta su ma su wani sun ko wai kaza za a yi, to an samu matsala. Munafiki ne. Sallah kai yanzu ba ta ba, ka yi ƙoƙari dai ka furta kalmar shahada kuma ka je ma musulunci na gari, ka ji abin ya yi. In ya so yanzu yin da ba ka yi, to yanzu sabon Allah kake yi zunubi. Allah maɗaukin sarki ya tsare. A mun zo jibi insha Allah sai mu ji nau'i na biyu daga cikin nau'ukan munafici. Mun ji nau'i na farko, nan ne gaba shine ake ta ƙoƙarin mu kawo. Ya haƙuri lokacin da muka ƙara saboda kada abin ya kare mana. Mun ji nau'i na farko daga cikin nau'ukan munafici guda biyu, shi ne babban munafici ko ka ce munaficin kudurin zuci. Mun ji haɗarin, mun ji kaza, mun ji irin daga cikin ɗabi'unsu, ga su nan malam ya gaya mana. To ga wasu nau'uka su ko guda shida na ƙarshe, ba su kaɗai ba ne, malam ya kawo su don waɗannan suna yawan faruwa cikin mutane, suna yawan gudana cikin musulmai. Don me? Wasu saboda jahilci, sun ƙi ƙoƙarin su san abin da ya kamata su sani na wajibin su a addini. Jahilci sai ya kaɗa su cikin munafici. Wasu rashin fahimta, karatun addinin ma shan ruwan tsuntsaye ake, ba a tsayawa a yi karatu a gane ko a yi saurare na fahimta. Don haka ba mutum ya yi karatu ko yana ta zuwa wurin karatu ko yana ta saurare ko yana ta fatawoyi, amma sama sama bai gane.